Duk macen da ba ta da sha'awa ko ba ta da ni'ima, ko sha'awa take ɗauke mata, ko take da ƙarancin ni'ima, to ga maganin da za ta haɗa ta yi amfani da shi domin samun waraka fi sabilillahi. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa mata suna da buƙatar su ma a riƙa kawo musu fa'idoji waɗanda za su riƙa gyara kawunansu, musamman ɓangaren matsi ko gyaran mama ko kuma ƙarin ni'ima da ƙarin sha'awa. To a yau fa'idar da za mu bayar ta ƙarin ni'ima ce ko kuma ƙarancin sha'awa. Duk macen da take buƙatar ƙarin ni'ima, kamar wacce take fama da bushewa ko kuma bata cika jin sha'awar mai gida ba, ko idan ana saduwa da ita ba ta jin komai, ko mai gidan baya jin komai, to wannan fa'idar ce ƙoƙari ta haɗa ta yi amfani da ita. Tana da matuƙar tasiri, kuma cikin ƙanƙanin lokaci macen da take amfani da wannan za ta ga fa'idarsa kuma za ta ga ci gaba, za ta samu bambanci ƙwarai da gaske. Abin da za ta buƙata ko abin da ake buƙata za a samu shine za a samo garin rumman, za a same shi a Islamic chemist, sannan za a samo garin kanumfari. Wannan abu guda biyu su ne abubuwan da za a yi amfani da su. Da farko za a samo garin rumman cokali 7, sannan za a samo garin kanumfari cokali 5. Za a haɗe su guri guda, sai a riƙa ɗiban cikin cokali ɗaya, a sa ruwa kofi 3 matsakaicin kofi, sai a tafasa. Bayan ya tafasa sosai za a sauke, sai a tace, sannan a kawo zuma cokali 2 a zuba a ciki a juya, a kawo filas a zuba a ciki a rufe. Za a riƙa shan kofi 1 da safe bayan an karya, kofi 1 da yamma, kofi 1 da daddare, amma ana so a riƙa amfani da shi ne da ɗuminsa. Insha Allahu cikin sati guda duk macen da ta yi wannan za ta yi mamaki, ko da ba ta da sha'awa kwata-kwata ko kuwa ba ta da ni'ima, mai gida yana complain, to insha Allahu ta yi ƙoƙari ta jarabta wannan fa'ida, za ta ji mamaki ƙwarai da gaske. Allah ya samu dace, Allah mana muwafaƙa. Sannan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta riƙa tura wa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.